Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku karatun Ashifa, karatun da yake koyar da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da nuna martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, limamin masallacin Najeriya, yake gabatarwa. Wannan karatu wanda shehin malamin ya gabatar ya kamata duk wani masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya saurari wannan karatu, ko ɗan ɗariƙa ne kai, ko kai ɗan izala ne kai, kai ko da wace aƙida kake, kai ƙoƙari ka mai da hankali ka saurari wannan karatu, domin shehin malami ya yi wasu bayanai wanda ya kamata mutane su ƙoƙari su daure su tsaya su saurara su ji a wannan karatun game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada mu cika ku da surutu, bara mu bar ku a nan a yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gabanmu da karatun littafin Ashifa lil Qadi Iyad, Allah ya kara masa yarda da rahma. Ina zaton za mu tashi a faɗinsa: qala ba'duhum a'tahu ismaini min asma'ihi ra'ufun rahim, wa mithluhu fil ayati al-ukhra qawluhu ta'ala: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، آل عمران الآية. وفي الأخرى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. وقوله تعالى: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم. Wato ya ce wasu sun ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da biyu daga cikin sunayensa. Mun sani a cikin sunayen Allah, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, ko da yake an yi magana dai akan ingancinsa, amma dai ala kulli halin a ingantaccen hadisi, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99 wanda ya kiyaye su. Sau da yawa mutane sai su ɗauka kiyayewa hadda cewa Allahu Arrahmanu Arrahimu, su je suna ta hadda. Ba abin da ahsaha yake nufi ba ko kaɗan kenan. Abin da ahsaha yake nufi, wanda ya baiwa kowane suna daga cikin sunayen Allah haƙƙinsa, ya kyautata baiwa sunan haƙƙin da sunan ya cancanta. Wato sawa'un ko dai ya samu ya sami wani nau'i na istigraki cikin ma'anonin sunan, ko ya sami kyautata tawajjuhi ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ma'anan na wannan sunan. To shine man ahsaha. To kuma ahsaha kamar wannan gaba ɗaya, kamar yadda muka sani, sai almuwaffaqun min ibadillahi subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin waɗannan sunayen ya baiwa, ko da yake wasu malamai suka ce ba ma guda biyun ba. In ka kalli mafi yawan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da suke cikin asma'ullahi husna, zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma'anan wannan sunan, kamar da yadda ya kira shi a nan bil mu'minina ra'ufun rahimun a cikin ayan laqad ja'akum.
To haka yake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. Anan an kira, an takaita ko an iyakance rahma din da mu'minai, da mu'minai. Amma a wani waje kuma zaka samu Allah subhanahu wataala yana tattara rahamar tasa ga dukkan abin da Allah ya halitta. Kamar nan zaka ji Allah yana gaya mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatan, kamar yadda zamu gani a gaba, rahmatan lil alamin. Nan kuma rahamar tasa sai ta zama ta karaɗe, ta shafi dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Domin kamar yadda muka sani, al'alamin yana nufin dukkan abin da yake cikin itar ɗin halitta, watan abin da ba Allah ba gaba ɗaya yana cikin wannan da'iran na al'alamin. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama rahma gare su. Gwargwado mun sami dama za mu bayanin nau'o'in rahma ɗin, wato rahman shiga mu'minai da kuma rahmarsa ga dukkan halitta. Wa mithluhu fil ayati al-ukhra qawluhu ta'ala. To yace kuma kwatankwacin wannan na nuna girman kyautan da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa mu'minai na basu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faɗin Allah a cikin ayan suratu Ali Imran: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan ayar ta maimaitu a suratu Aljumu'a. A ita ce wanda aka faɗi huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Can an ce min anfusihim, nan an ce minhum, bambancin su kenan. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan ayan ta kunshi magana mai yawa kwarai da gaske, ta kunshi karatu da yawa. Daga cikin karatun da ta kunsa shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abinda za a iya faɗi dan abubuwan da yawa kwarai. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kalima ya yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kalima, shine yatlu alaihim ayatihi. Abin da yake yi shine karanta wa mutane maganan Allah, sai mutanen ya maganar ta kutsa cikin zukatansu ta zama dalilin shiryansu. Sannan aikinsa mafi girma, aikin manzo shine gyaran zuciya, shine gyaran zuciya. Shi yasa wa yuzakkihim ta maimaitu a cikin dukkan ayoyin. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yana karanta masu ayoyin Allah subhanahu wataala. Wato me wannan yake nufi? A ta'alim wa tazkiya, watan a karantar da ilimi, mutum ya sami ilimi na ibadansa, ilimi na rayuwansa, yadda zai zama mu'allimun ko mu'allamun, sannan kuma muzakka, ya zama an ilmantar da kwakwalwansa kuma an tsarkake zuciyansa. Wannan shine aikin manzo. Shi yasa zaka ga yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, yana ilmantar da su littafin Allah subhanahu wataala da hikma. Malamai suna ta magana akan abin da ake nufi da hikma. Wasu ce ana nufin sunna, wasu ce ana nufin shi wannan hasken na gyaran zuciya na sanin Allah subhanahu wataala. To ko menene dai, a utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Allah subhanahu wataala ya maimaita mana wannan kuma ya nuna mana girmansa ta yanda yake wa mu'minai minna. Wasu ka ce kaman watan a ce gorantawa ne, ko a'a dai a ce girmama kyauta ne. Allah subhanahu wataala yana girmama kyautan da ya yi wa mu'minai, da ya aiko masu manzo a cikin irin halittansu. In ba girman kyauta ba, ya za a yi mu ɗinnan wa menene mu? Inda Allah subhanahu wataala zai aiko manzo ne a yanda ya dace da matsayin manzo sallallahu alaihi wa sallam, mu kuma a yanda muka dace da matsayin mu, shin kana ganin za a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu wanda a zahirinsa, ko da mun faɗa a satin da a karatun da ya gabata ina zato, a zahiri ne iri ɗaya, a zahiri ne idanun Nashi sallallahu alaihi wasallama za a gansu a ga kaman irin idanun mutane, amma a haƙiƙa wannan idanun daban da idanun mutane, zahiri ne kawai. A zahiri ne hannayensa irin na mutane, amma a haƙiƙa daban da na mutane. A zahiri ne ƙafafunsa irin na mutane, komai nashi a zahiri ne irin na mutane, amma a haƙiƙa daban ne. Duka dai wannan sanannen abu ne, ba sai mun tsaya ba a kan shi. Mun faɗa a karatun da ya gabata ta yadda idansa sallallahu alaihi wa sallam yana zaune a nan yake kallon ba wai ƙarshen duniya a nisa ba, har ƙarshen zamani, har bayan ƙarshen zamani, har aljanna da wuta, yana zaune a nan wajen. Saboda kuma ba dama dai ya gaya mana tanamu ainaya wala yanamu qalbi, ko tanamu aini, innama tanamu aini wala yanamu qalbi. To saboda haka dai Allah subhanahu wataala ya girmama wannan kyauta da ya yi wa mu'minai. A ayan suratu Ali Imran, wannan yana cikin watan daqa'iqu mu'jizatil Qur'an wanda mukan yi magana akan su wani lokaci na bambance-bambance ƙanana da suke zuwa tsakanin ayoyi na Alƙur'ani. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Min anfusihim, sai Allah da yake a nan mu'minin aka ambata, ka san kuma girman ma'anan mu'minin. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya ambaci rasulan din, sai ya ce min anfusihim, watan daga cikinsu, daga kawunansu. Ko amma a can da ake maganan ummiyin, saboda an hada da mu'minai da wanda ba mu'minai ba, sai ba a ce min anfusihim ba, sai aka ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, sai aka ce minhum, ba a ce min anfusihim ba. Watan ba a akkada kasancewan daga cikinsu ba lokacin da ake maganan ummiyin. Ko da yake kalman ummiyin ma tana buƙatan a fahimce ta sosai, muhimmin abu ne. Da yawan mutane an ce ummi shikenan kawai abin da suke fahimta wanda baya karatu baya rubutu. San ba abin da kalman ummiyi take nufi ba kenan. Abin da kalman ummiyi take nufi ta yi kama da haka, amma ba manufanta ba kenan. In an ce aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ummiyi, shikenan sai a jingina mashi rashin iya karatu da rubutu, wal iyazu billah, sallallahu alaihi wa sallam. Ai manzan Allah karatun shi yafi ƙarfin karatu da rubutu. Ai duk wanda ka ji yana karatu na baki, ya tada baki, alu an baki wau zal ko, to yana da malami. A ba ta sa, yana da malami da wani wanda ya koya mashi. Ko da ma in an koya ɗin, abin da zai tabbatar maka da inda aka koya shine ka ji mutum yana karanto maka asma'ul hurufi, ba musammayatul hurufi ba. Huruf suna da asma, suna da musammayat, suna da sunaye. Sunan haruffa, sunan harafi ba inda ake samo shi sai a gaban malami. Ko ba haka ba ne? Sunan harafi, akwai wanda bai je makaranta ba zai zo ya ce maka alu an baki wau zalba alu baki, akwai shi? Zai iya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bai je makaranta ba, ya ji an faɗa ya karanta, ko yau da gobe ya gane ya iya yayi. Amma alu an baki, me yasa ba za a iya faɗin shi ba in ba a je makaranta ba? Saboda abin da aka rubutan ba shi ake karantawa ba. Alifun, ba'un, ta'un. In ba kwanan nan masu koyar da huruful hija'iyya, masu koyar da, ina kake ganin littafi ana koyar da huruful hija a riƙa rubuta alifun, alif, lamun, fa'un, ba'un, ba, alif, hamza? Ana yi? Sai dai kawai ai a, ai ba, ko? Don haka in ka ga mutum ya ce alifun, ya ga a ya ce alifun, to wajen malam ya ji. Ko ba haka ba ne? A'a, to baka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alifun ba, ya ga alam ɗin alam tara kaifa ya ce maka alam tara kaifa, ga alam ɗin bakara ya ce maka alifun lamun mimun, alif lam mim. To yana da malami ne. Amma me yasa malamin ba mutum ba? Saboda Allah subhanahu ta'ala ba zai bar wani ɗan adam ya zama yana da minna. Ya za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da malami bayan Allah subhanahu wataala? Ba zai yiwu ba.
To ta wannan ma'anan za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi ne, wani bai koyar da shi ba. Wani bai koyar da shi ba banda Allah da ya halicce shi. Amma in ba haka ba, ya mala'ika Allah zai aiko shi wajensa musamman, saƙon shi na farko gare shi yi karatu, sannan kai ka ce bai iya karatu ba? Kuma ya gaya mashi yi karatu da sunan Allah, ikra bismi rabbika. Ko? Kaga da ya ce mashi ikra, sai ya ce ma ana bi qari'in. In dai ikra ne wanda kuka saba, ban iya ba. Ikra ma ana bi qari'in. Ikra, sai ya ce to bismi rabbika, kayi da ƙarfin Allah. Almajira ce a wannan makarantar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka idan aka ce ummiyi ko al'ummiyin, abin da yake nufi al'umma a wancan lokacin galiban kashi biyu ne. Akwai ma'abuta littafi, littafi. To shi yasa za a ce ba'atha fil ummiyina, amma ba tasawur din da mutane suke yi, tasawur na kaman na tanqis. Allah subhanahu wa ta'ala ya gane da mu. Saboda kaga da aka zo wajen huwa allazi ba'atha fil ummiyina, sai aka ce rasulan minhum, ba a akkada irin wancan min anfusihim da yake cikin laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wannan dai duka daga cikin mu'jizozin Alkur'ani mai girma. Ga kuma ayan Suratul Baqara, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata yuzakkikum, ko wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, ko? To shi ma dai duka dai yana nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ruwiya an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala min anfusikum at-tauba, qala nasaban wa sihran wa hasaban laysa fi aba'i min ladun adama sifahun kulluha nikah. Wato aka ruwaita daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala min anfusikum, na laqad ja'akum kenan, rasulun min anfusikum, ya ce a wato daga cikinku yake a nasaba, daga cikinku yake a musahara, wato surukuta, daga cikinku yake wato wanda suke maɗaukakanku a dangane, maɗaukakanku wanda suka fi a cikinku a sihir, a watan ashar, wanda suka fi kuma a ɗaukaka na matsayi. Domin ka san Larabawa suna da ɗaukaka kala uku, wanda galiban dama ɗaukaka baya fita daga wannan da'irar. Akwai mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaukaka su saboda addini. Akwai mutane waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaukaka su saboda mulki. Akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaukaka su saboda dukiya. Zai yiwu a ce ilimi, to galiban ana shigar da ilimi cikin addini galiban. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi aiko Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya aiko shi da gidan maɗaukaka amma na addini. A Makka akwai gidan maɗaukaka na sarauta irin su Banu Umayya, ko? Amma akwai maɗaukaka na addini wanda lamarin addini wajensu ake komawa. To su ne Banu Hashim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama daga cikinsu. Ya ce babu wato wani abu na shashanci na jahiliya wato a cikin kakannina, wato duka yanda aka yi aka samu wane ya haifi wane duka ta hanyar aure ne. Watan babu abin da aka samu Ta hanya wanda take ba aure ba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye tsatson Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta hanyar da baya da tsarki, sallallahu alaihi wa sallam. Wani daga cikin malaman tarihi, kaman Amr ibn Uthman, ya faɗa cewa da yake akwai wani irin aure da aka yi a cikin jahiliya. Ko da yake wannan ba abin komawa zuwa gare shi ba ne ma, ba ko komawa zuwa gare shi ma ba za a yi ba, balle a ambace shi. Qala Ibn al-Kalbi, Ibn al-Kalbi ya faɗa, ya ce katabtu lin nabiyyi 500 ummin fama wajadtu fihinna sifahan wala ya shay'an mimma kana alaihi al-jahiliya. Yace na rubuta wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mahaifiya 500, wato a ce mahaifiya, mahaifiyar mahaifi, mahaifiyar mahaifiya, haka har 500. Ban sami ko ɗaya wadda aka sami wato wani abu na lalata, wal iyadu billah, wal iyadu billah, ko wani abu cikin abin da mutanen jahiliya suke aikatawa. To wannan shine abin da suke aikatawa wanda ban so faɗi ba. Wato a ce idan mutum ya rasu, matarsa wacce bata haihu da shi ba, to babban ɗansa sai ya gaje ta. To wanda suka haifa ta irin wannan, to shi ma mimma kana alaihi ahlul jahiliya. Ko da yake malamai da yawa sun yi istigrab ɗin wannan magana na Ibn Kalbi, sun nuna ba abu ne mai yiwuwa ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai tarihi ya ce iyaye daga Adnan. Malaman tarihi suka ruɗe, ba su da wani tabbas na abin da suke faɗi. To kuma daga Adnan zuwa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ka sani, iyaye 20 da wani abu ne, kamar 24 ko? To saboda haka ba zai yi a ce an rubuta 500 ba, kuma ma dai rubuta iyaye 500 a zamanin da ba tadwinin abubuwa ake yi a rubuta ba, abu ne wanda yake kusan mustahil, ba zai yiwu ba. Sai dai a babin, wasu malamai suka ce a babin kowane iyaye, kowane jil na iyaye, to linkin wanda suka gabace su ne. Misali, bari in yi misali da ni ko da kai. Ni ina da mahaifiya, ko kai kana da mahaifiya. To idan aka wuce darajar mahaifiyanka, to za a sami uwaye mata biyu, ko mahaifiyan mahaifi da mahaifiyan mahaifiya. Da an ɗaga a nan kuma za a sami huɗu. Ta ɓarayin mahaifiya za su koma biyu, ta ɓarayin mahaifi za su koma biyu. Da an ɗaga nan za su koma takwas, haka zai ta linkawa. Saboda kafin ka je generation 20 misali, to za ka samu sun kai ƙila ɗaruruwa ɗin saboda wannan linkuwa ɗin. To amma iya kuma taƙayyidin wannan adadin, watan a rubuce su, duk da ma Larabawa suna da baiwa wajen sanin ansab. Suna da, yana daga cikin iliminsu da suka keɓantu da shi, ko ilmul ansab, irin Sayyidina Umar, wanda za su iya kawo maka ansab ɗin ko duk yawanci dangin da zaka ambata, za su gaya maka nasab ɗinsa da inda suka haɗu da wasu. So dai daga cikin ilmomansu ne wanda yake sun shahara da su, duk da ba rubutawa suke yi ba. So kuma dai muhimmi dai, wannan ba wani abu ne wanda adadin ba lam nutu'abbad bihi, so da haka ba sharaɗi ne sai an dinga ta haƙiƙinsa ba. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala wa taqallubaka fi sajidin. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa taqallubaka fi sajidin, ya ce qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan. Watan yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga jujjuya ruwan halittanka, kana juyawa a bayan annabawa, wato daga wannan annabin zuwa wannan annabin. Watan asajidin a nan yana nufin annabawa ne, in ji Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, daga wannan annabi zuwa wannan annabi har Allah ya kawo ka kai ma annabi. Wannan yasa wasu ke cewa duk iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama annabawa ne, ko da yake wasu ka ce ana nufin mafi yawa, watan annabawa da dama daga cikin annabawa. Mun san annabi daban, manzo daban ko? Annabi akwai wanda Allah zai aiko shi annabi ne, zai mashi wahayi annabi ne, amma yana bin shari'an wani ma manzo din ne. Akwai wanda haka dai. To amma dai babu wani nassi qati'i wanda yake tabbatar da haka. So ala kulli halin dai annabawa na da yawa a cikin kakannin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abin da nassi qat'i yake nunawa a nan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama jujjuyawansa duka a cikin masu tauhidi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu sujada ga Allah a cikin bauta. Wakala Ja'far ibn Muhammad, shine Sayyidina Ja'far Sadiq, Allah ya kara masa yarda da aminci. Wannan maganar nasa babbar magana ce, watan duk maganganunsu suna da girma, amma wannan maganar tana bukatan a rubuta ta a cikin zukata. Ya ce alim Allahu ta'ala ajza khalqihi an ta'atihi fa'arrafahum dhalika likai ya'lamu annahum la yanaluna as-safwa min khidmatihi fa'aqama bainahu wa bainahum makhluqan min jinsihim fi as-sura albasahu min na'tihi ar-ra'fata war-rahma wa akhrajahu ila al-khalqi safiran sadiqa وجعل طاعته طاعته وموافقته موافقته. فقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Watan Ja'far Sadiq, Allah ya kara masa yarda, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya san bayi idan ya ce masu su yi ba za su iya yi ba. A mala'iku ma kenan, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Amma da aka ce za a halicci Annabi Adam alayhi salam, kaji abin da suka yi istidraki da halittan Adam, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, duk da ilimin su da ma wara'a ilmin insan. Saboda haka ɗan adam a kiyan ɗinsa ba zai iya riskan hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Hasken Allah subhanahu wa ta'ala, hasken musulunci, hasken addini, hasken alkur'ani, hasken shari'a. Allah ya kira abubuwa biyar haske ko? To don haka saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san ba za su iya isa zuwa wannan ƙololuwan ba, kuma uzurinsu in aka ce su yi za su ce yaya. Yanzu ka ƙaddara sallah da azumi da zaka, wannan kawai misali, sallan nan ba ta hanyar gani aka ruwaito ba, ta hanyar littafai ne. Duk wannan tarin littafan da muke da su, ka tuna fa sallah ba a taɓa ranan da ba a yi ta bisiga mutawatira ba, ka tuna haka. Amma duk da haka, saboda yawan riwayanta ta hanyar takardu, sai da aka sami saɓani da yawa. To ka ƙaddara manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi nuna mana yadda za mu yi ba, sahabbai ba su koya wajen manzan Allah sallu kama ra'aytumuni usalli ba, kawai gaya masu aka yi ga yanda za ku yi, ku je ku yi. Kai tunanin yawan saɓanin da za a samu wanda zai kai mu a ƙarshe har a kasa gaba ɗaya ko? To saboda rahmar Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam ne don ya bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halicci ɗan adam ne don ya kyautata bauta ga Allah subhanahu wataala. To ya zai bauta ɗin, ya zai yi?
Bai sani ba, yana cikin hira, yana cikin kiɗimewa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to bari ya halitta mana al-insanul kamil, al-abdun namuzaji, wani manzo mai girma, rasulun ɗin kenan, watan wani na ta'azim ba na tankir ba, ya zo a cikin sifofinmu sai ya yi abin da a aikace za mu iya yi. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam za ka ga duk abin da ya yi yake yi na koyi wanda yake a gaban jama'a, banda irin wancan abitu inda rabbi ko abitu wali mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini ko abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, wannan daban, ko ayyukum mithli ko ayyukum ka hay'ati, wannan ka'idansa daban. Kaga gashi nan dai mu a cikin hay'an ne, amma an kai lokacin da ya ce ayyukum ka hay'ati, ko wane ne a cikin ku irina, ku ba irina ba ne, ni kalana daban, ku kalan ku daban. Sallallahu alaihi wa sallam shi ya faɗa wa sahabbai wannan, wato yana nufin wannan haƙiƙar hay'an ne ba zahirinta ba. Wanda yake kuma wannan walillahi al-mathalul a'la, ba ina faɗi ne don kwatanta misalai ba, sai dai kawai don irin misalin yadda Allah ya misalta haskensa da hasken zujaja. Za ka ga agogo misali, za a ce wannan agogon ƙimarsa naira miliyan 10 misali. Za a ga wani agogo a fuska duk iri ɗaya, shi kuma ƙimansa naira 10,000 ko 1,000 ma, a fuska duk iri ɗaya. Wanda ya ce da wannan agogon da wancan agogon irinsu ɗaya bai karya ba a wani ma'auni, amma kuma a haƙiƙa kai ka san ba irinsu ɗaya ba. Ko shine suke cewa wai zinare ko azahab a daji a inda yake dutse ne daga cikin duwatsu, amma sai mai ma'auni na gaskiya zai iya aunawa ya bambanta dutse da zahab. Ko in kana da ma'auni na gaskiya, to haka shi ma a cikin imani akwai ma'aunai na bambanta. Kuma wannan yana cikin abin da yake damun mutane har a cikin sauran mutane. Daga cikin abin da mutane ke yaudaran kansu da shi shine su ga bayin Allah salihai mutane kaman su. Ba ana maganan annabawa ba anan, balle kuma khairul nasi ajma'in sallallahu alaihi wasallam. Ana maganan ma salihan bayi, mutumin da tun da ya balaga bai taba kallon haram ba, halshen shi bai taba tuna ran da ya faɗi magana da gangar da saninsa ya ƙarya ba, bai taɓa tuna ran da ya zauna minti 10 ba a laula ba, bai tuna ran da ya yi ya jaddada alola da asuba daga alolan isha'i ba. Ko irin Abu Hanifa da aka ce ya yi shekara 40 ne, to ko dai ba shi ba dai daga cikin a'imma ana jingina Abu Hanifa, amma saboda yawan shekarunsa zai iya zama abin tambaya, dan bai rayu fiye da shekara 40 din da yawa ƙwarai ba, rayuwarsa gaba ɗaya shekara kaman 60 ne. To kuma mai shekara 60 zai iya shekara 40 a haka ɗin, Allahu alam, rayuwar shi 50 da wani abu ne. Yana sallan asuba da alolan isha'i, na zai fito da idanu biyu da baki da kafa da hannu irin naka, amma kai ka san wannan mutumin ba irin ka bane. Ko akwai bambanci a cikin tsarki. To kuma tunda akwai bambanci a cikin tsarki, akwai bambanci cikin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, akwai bambanci cikin rauhaniyar ku. To mutane ma kenan da kuke rayuwa, to balle kuma khairun nasi ajma'ina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da zai ba mu wannan alqur'anin, kuma abin da Allah yake nufi da alqur'ani shine a aikata. To ya za a yi a aikata alqur'ani? Sai Allah ya haɗa mana alƙur'ani da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alƙur'ani a aikace. Ko wanda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta taƙaita mana magana da cewa kana khuluquhul Qur'an. Ko kuma ka ce Allah subhanahu wataala ya yi umarni da a yi masa biyayya, To amma in ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ya za a yi a gane biyayya ga Allah ma? Biyayya wato kaman zai zama ga mene? Ban san ko an fahimta ba. To sai Allah subhanahu wataala sai ya kawo mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to ku bi shi, in kun bi shi kun bi ni. Tunda ba ku san ya za ku yi biyayyan, ba ku san wa za ku yi, ba ku san ya za ku yi ba, to ga annabi nan, in kun bi shi kun bi ni. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk da Allah yana wuce ma da jawabi, yana wuce wannan aktar din zuwa wasu aktar din wanda ba za su iya fahimtuwa ba, ko kaman wajen bai'a, ko innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, inna ma yubayi'una Allah, hadda karawa da yadullahi fawqa aydihim, inna ma yubayi'una Allah. To saboda haka ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai Allah ya aje shi ya zama ƙololuwan tuƙewa na riska, ƙololuwan tuƙewa na duk abin da bawa zai iya isa zuwa gare shi, ko zai iya koyi da shi, ko zai iya riska, ko zai iya sani, sai ya zama bin sa to shine bin Allah. Kana neman ka bi Allah, Allah ya ce fafirru ilallahi. Sai zama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ranan yana Hudaybiya ko yana Ta'if, kaga baya Makka baya Madina. Sai Allah ya ce masahabbai misali fafirru ilallahi, ina za a? Ka'aba ko masallacin Madina ko Ta'if? Ina za a in aka ce fafirru ilallahi? Wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya je ba nan ba ya kama tasha ba ta gaskiya ba. Matukar manzan Allah na nan, to inda yake nan ne wajen Allah. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwaban rahiman. Ja'uka, a gida suka yi laifi tsakaninsu da Allah. Allah kuma ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Dan haka za su iya neman gafaran Allah tsakaninsu da Allah a gidajensu, Allah ya gafarta musu ko? Amma Allah ya ce a'a, tunda kana nan sai sun zo wajenka. In sun zo wajenka ba wa talabu minkal istighfara ba, a'a, ja'uka to sun yi abin da ake nema. To fastaghfirullaha haisu anta, sai su nemi gafaran Allah a wajenka a inda kake. Ja'uka fastaghfirullaha, to wastaghfara lahumur rasulu, to lawajadullaha tawwabar rahima. Wannan maganar ma'anoninta suna da zurfi ƙwarai da gaske na Sayyidina Ja'far Sadiq, suna da faɗi. Saboda haka sai dai kawai mu faɗa abin da za mu iya faɗa, ba za mu iya ihata da ma'anonin abin da ya faɗa ba. Sai ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da Allah, tsakanin Allah da bayinsa, ya zama hijab, alhijabul a'zam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama mai neman zuwa wajen Allah. Shi yasa zaka ga mutum yana sallah, yana sallah, yana ganawa da Allah, almusalli yunaji rabbahu, amma yana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana assalamu alaika alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu cikin sallah. Idan ya fito daga sallah sai ya ce assalamu alaikum sauran mutane na hagun shi, inda mutum a na dama, inda mutum a hagu, a ce mashi ma assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma a cikin sallah yake ce manzan Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine alƙiblan halitta tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Duk da Allah baya da shariki, Allah baya da makamanci. Fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Wato ganin a cikin jinsin su ne a sura na zahiri, duk da kuma ayyukan ka hay'ati. Amma Allah subhanahu wataala Ya cire sifofin mutane ya sanya masa wasu daga cikin sifofinsa, su ne ra'afa da rahma, jinƙai da tausayi, sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minin ra'ufun rahimun ɗinnan. Sannan bayan ya sa shi da waɗannan sifofin, addabani rabbi ɗin nan, fa ahsana ta'dibi, sai kuma ya aiko cikin mutane a matsayin shi na ɗan saƙo, ambasada mai gaskiya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ja'ala ta'atahu ta'atahu wa muwafaqatahu muwafaqatahu. Ya sanya biyayya ga manzan Allah shine biyayya ga Allah. Kawai in an yi wa manzan Allah biyayya, an yi wa Allah biyayya. In an dace da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an dace da Allah. Shine Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce wallahi ni dai abin da nake gani shine Allah ma, Allahu akbar, ba zan iya fassarawa ba ne, na kasa fassarar yadda ya dace da Hausa. Ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Allah ma da ka so abu sai ya so. Allah ma da ka so abu sai ya so abin. Duk abin da kake so kawai shi Allah yake so, sallallahu alaihi wa sallam. Ma'anan maganar da ta faɗa, fassarar bakin ya ma wuce haka, kawai dai na faɗa ta yadda zai fahimtu ne, amma wanda ya san Larabci ya san na taƙaita ma'anan ma. Amma in an yadda in literal translation ba tare da jinginawa ga Allah, to literal translation ɗin abin da ta faɗi, wallahi ni ina ganin ubangijin nan naka kawai gaggawa yake yi cikin san ranka. Duk abin da ranka yake so kawai sai gaggawan bin wannan abin, yi wannan abin, sallallahu alaihi wa sallam. To Allah haka yi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Biyayya gare shi shine biyayya ga Allah. Ko da a asali kafin nan wannan abin ba shine biyayya ga Allah ba, in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin yake so, shikenan ya koma shine biyayya ga Allah. Baka ga wani yana sallah ba, an ce inna fi salati la shuglan, an hana in ana sallah, qumu lillahi qanitin, a tsaya ai sallah, kar a kula komai. In kai Allahu akbar ɗin nan ka fita daga duniya, ka manta da kowa da komai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kira shi, bai amsa ba. Sai daga baya bayan ya idar da sallah da sauri ya zo ya ce labbaika ya rasulullah. Ya ce me yasa da na kira ka ɗazu baka amsa? Ya ce sallah nake. Ya ce a to an ce maka ni ina cikin wanda in suka kira mutum yana sallah ba zai amsa ba ne? Baka ji Allah ya ce istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ai ni in na kira ka ko kana sallah amsa ne zaka yi. Kana sallah fa, kana sallah fa. Wato yana nufin in manzan Allah ya kira ka kana sallah, amsawa za ka yi. Istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ana sallah fa. So biyayya gare shi kawai shine biyayya ga Allah. Kaza ta'atul hadi ka ta'ati rabbih go wa tadhkaruhu tadhkaruhu fa huwa musrihu. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu. Kawai duk wanda ya dace da manzan Allah ya dace da Allah. Duk wanda ya dace da manzan Allah ya dace da Allah subhanahu wataala. Alqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi wa mahma yakun la sabila li wasli man tuhibbu faqul haka. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya ce to duk wanda ya biyayya ga Allah to shikenan yayi biyayya ga Allah. Duk wanda ya biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi biyayya ga Allah. Ya kuma ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina roƙon a bari za mu tashi sati mai zuwa insha Allah daga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karatun yana da daɗi a riƙa yi a hankali, kar mu gaggawa. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wa sallam. Wato ba sati mai zuwa ba, ranar Asabar insha Allah. Allah ya taimake mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sallan nan ko farilla ko nafila?
Eh to, ka san fuqaha za su ce maka nafila banda farilla, amma dai shi sallah sallah aka ce. Ai da sallan farilla da sallan nafila duk Allah ake wa. Ko ba haka ba? Ba wacce ake wa sabanin Allah. Ko da ke fuqaha sun yi saɓani a cikin wannan matsalan, amma dai gaskiyar magana su fuqaha matsayinsu daban, waɗannan su maganganun kuma suna buƙatan wani fiqihu ɗin. Kila wani irin fiqihun da al-Imam Abu Hanifa yake ce ma al-fiqhul akbar, domin riskansu da fahimtansu. Lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne. Akramakallah. Lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne. Al-Imam Hassan al-Basri yana cewa ya kamata mu kishi da dabbobi da itatuwa da duwatsu a cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato irin yadda itatuwa da duwatsu suke nuna girmamawa ga lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suke nuna soyayya gare shi. Dutse, ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dutsen nan yana son mu, muna son shi. Dutse, dutse, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa shaidan soyayya. Jabalu Uhudin, ko Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hadhihi taba, ko hadha Uhudun yuhibbuna wa nuhibbuhu, da makamantan waɗannan. Su lamarin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam babba ne ƙwarai. Muna karatu kwanan nan nake cewa akwai fiqihu mai zaman kansa da ake wasa da shi a da'iran karatu, ba a cika ba kasafai kowa yake muhimmantawa ba, sai waɗanda Allah ya zaɓa. Shine fiqhul mahabba. Watan fiqihu ne mai zaman kanshi a cikin lamarin manzon Allah, fiqihun soyayya, wanda Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya gane in aka zo wajensa sai ya duba wa manzon Allah ya fi so, sai ya fifita shi. Ko Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ga an ba Usama ibn Zaid ibn Haritha albashi ya fi nashi, ya ce ya zaka bashi ya fi nawa? Alhali misali in ilimi ne dai kai ka san Sayyidina Abdullahi ibn Umar, in matsayi ne shi dan khalifa ne. Ya ce a saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son baban shi akan babanka, kuma ya fi son shi shi akan ka. Saboda haka tunda yana gabanka a makarantar soyayya ta manzan Allah, mahabbiya ko mahbubiyya, to shi yasa ya lidhalika hadha bi hadhihi makana. Allah ya taimake mu. Shi yasa wata rana wani malami, al-Imam Sha'rawi, yake ba da kissa, ina yawan faɗi ko, ya ce wani malamin su an ambaci Jabal Uhudin sai ya firgita ya gyara zama, ya ce radiyallahu anhu. Jabal Uhudin ba aka ce, ya ce radiyallahu anhu, aka ce a'a, Uhudu din dutsen kake cewa Allah ya yarda da shi? Ya ce a'a, dutsen da manzan Allah ya ce yana son shi, shi sayyidina Rasulullahi masa shaida muna son shi. Yanzu dukkan fafutukanmu ba muna samu fata ba ne mu samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wa uhibbukum. Ya Allah, ya Allah, Allah ya azurta mu da wannan, ba dan halin mu ba. Allah ya mana, Allah ya mana. Manzan Allah ya ce mana wa uhibbukum, ai ba abin da ya fi haka ko? To fa abin da dutsen ya samu kenan. Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Na'am, na'am. To mun tsaya da wuri kenan, ba tambaya? Bismillah. Kowace tambaya. Iyaka a ce ba a sani ba in ba a sani ba. Mun faɗa cewa za mu raba karatunmu tsakanin karatun Ashifa da tambaya a duka ranaku biyu, maimakon ware wata rana don tambayoyi da wata rana don karatu. Shi sa muka dakata domin barin abin da ya rage na lokaci domin tambaya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am?
Ya za mu gabatar da nuna ƙaunarmu da soyayyarmu ga
Sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi tambaya ce ya za mu yi mu bayyana soyayyar mu ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na farko, bin sunnansa da koyi da shi sallallahu alaihi wa sallam gwargwadon iko.
Amma bin sunnansa da koyi da shi ba shine soyayyansa kaɗai ba. Na biyu, son duk abin da yake so, so na duk wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so, da abin da ya ta'allaka da shi, gwargwadon ta'allukin wannan abin da manzan Allah. In dai abu yana da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama kana son wannan abin gwargwadon alakar wannan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da dutse ne ko itace. An fahimta? To ina ganin waɗannan biyun su ne gaba akan komai, wato koyi da shi sallallahu alaihi wasallam da ithar ɗinsa, watan fifita shi akan komai, kamar dai yadda yake a hadisin Sayyidina Umar ɗin nan da muka sani, wa min nafsika allati bayna janbayka, tarakin lahza ko a cikin zama ɗaya, cikin seconds. Amma sirrin ba yana cikin shi Sayyidina Umar ɗin bane, yana cikin shi mai baiwa Sayyidina Umar ɗin tarakin ne, wata mai tarbiyyan zuciyan Sayyidina Umar ɗin ne, da ya ce ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai, akan mahaifi da mahaifiya, sai dai ni kaina ne kadai ban fi son ka akan kaina ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dago dai, sai ya daga, saboda manzon Allah ne ya ce ya daga, sai ya daga nan take, sai ya zama ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kansa tsakanin seconds ko minutes shikenan. Sai ya ce wallahi yanzu kuma to na fi son ka akan kaina din ma ya Rasulullah, na kai. Sai manzon Allah ya ce to al'ana ya Umar. Allah ya azurta mu da wannan. Yawaita salati gare shi sallallahu alaihi wa sallam, yawaita ambatansa, yawaita salati gare shi. Haka Allah zai azurta mu da soyayyansa insha Allah. Amin ya rabbi. Karanta siransa, karanta rayuwansa, yawaita karanta siransa sallallahu alaihi wasallam da rayuwansa, musamman siran da mutane masu haske suka rubuta, irin su Alqadi Iyad. Allah zai azurta mu da soyayyansa. Na'am. Bismillah. Na'am.
Magana cewa za a sunnar Rasulullahi zai iya kuskure a cikin wani abu na al'ada ba wahayi ba. Sai irin wannan abubuwan wanda ba
Ban ji ba.
Sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke cewa zai iya kuskure a ga abin da ba wahayi ake mishi. Irin wannan abubuwan.
Na gane. Na rasa yadda zan maimaita tambayan ne, kuma na san ba a ji ba. Ba zan iya maimaita wannan tambayan ba. Amma ba wai laifi ne kai ba, hikaya ce kawai inda zan yi din. Amma ni zuciyata tana da rauni. Amma ka ɗauki karatun da muka yi akan ta'abirun nakhli, ko a nan sati 2 ko 3 mun yi magana makamancin wannan akan ta'abir ɗin dabino. Ko? So da haka ƙarancin haske ne yake sa mutane su ga wannan abin a matsayin kuskure. Ƙarancin haske ne, inda Allah ya azurta su da haske da ba za su gani a matsayin kuskure ba, da sun gane wata hikima ta Allah da take cikin wannan abin. Su sahabbai ba irin karatunsu ba kenan. Su sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da sallah raka'a 4 raka'a 3 kawai, sai suka ɗauka kawai daga yau shikenan la'asar ta koma raka'a 3 shikenan. Su irin karatunsu kenan. Lamarin sahabbai fa, sahabi da zai zo yana tambayar manzo Allah, ya Rasulullahi, wane ne babana? Kuma duk wanda manzo Allah ya faɗa kawai shikenan. In kowa ne sai na Rasulullahi ya kira ya ce shine babanka, daga yau ya koma shine babansa kawai. Mun yi magana a nan ko na ranar Arafa ko ya ce masu yau wace rana ne? Suka ce wallahi kawai sai muka ji ba mu san ranan ba. Duk ran da ya kira ya faɗa shine ranan kawai. Duk ran da ya kira ya faɗa shikenan, ta zama ranar. Wannan ibada ne ko al'ada? Su irin karatunsu kenan kawai. Ba ya ce hakan ba ne, to shi kenan hakan ne. To kuma saboda imaninsu sai ya riƙa zama masu hakan. Jabir ibn Abdullah, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kana faza'un bil madinati ɗin nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ɗan dokin shi mare gudu ya hau, raunan na mai rauni da sauransu, yana tafiya ya je, mutane sun fita za su je, suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa, ya ce lan tura'u lan tara'u, ya ce wa in wajadnahu la bahran. Shikenan sai ya koma, ba dokin da yake iya tsere da shi a garin Madina. Shikenan. To irin makamin da ake so mutum ya kai kenan. Me ya kai maganan wani kuskure kuma ana maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ya kawo wannan tunanin ma? Rauni ne kawai, rauni ne na mai wannan tunanin. Makamin sa ne, makami ne mai rauni. An so da ya wuce wannan matsayin. An fahimce ni? To amma maganan koyi, shin za a yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lamarin rayuwa, lamarin al'ada, dole ne ko ba dole ba? Wannan ba dole ba ne. Wannan kuma ai saboda muruna ce ta rayuwa, watan a lamarin ibada wannan rahama ce, rahamar tasa kenan. Da ya ce komai da komai sai kai koyi da shi, da har irin kayan da ake sawa zamanin Sayyidina Rasulullah ba daman mu canza. Ai kaga da mun wahala ko? Zamanin su tufafi za ga mutum riga ɗaya biyu kawai gare shi, tufafin ma ana yi da gashin tumaki da sauransu, suf ko a yi da mai kauri mai wahala dai. Tufafin rayuwan duk ba irin namu ba ne ta abubuwa. To amma waɗannan su ne lamarin rayuwa, sai aka buɗa mana saboda sa'a. Sai ya ce ma amartukum bihi min sha'ani dinikum fa'atu minhu mastata'tum wa ma amartukum bihi min sha'ani dunyakum fa antum a'lam. Ku ci gaba, rayuwa tana canzawa, kuna canzawa, ana samun muruna, ana samun ci gaban zamani, kuna ƙara zuwa da abubuwa. Kar ku taƙaita akan abin da dole yanda na yi dole haka za ku yi a lamarin rayuwa. Amma ba magana ce ta kuskure ba. Ina fata an fahimta. So da haka irin waɗannan wanda zaka ji suna wasu maganganu ko su ce wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi abu wani lokaci ta'alifan lil qalbi, ta'alifan lil qalbi. Misali, walillahi al-mathalul a'la, ka ɗauka kamar ni da kai muna makaranta, sai in yi tambaya, sai wani baƙo sai ya ba da amsa ba daidai ba, sai ɗana sai ya ba da amsa daidai. Saboda ta'alifan lil qalbi sai in ce kai, bakon nan yayi daidai, yayi ƙoƙari, sai in kyautata amsan da ya bayar. To wannan sunan shi ta'alif, watan lallashin zukata. Maimakon in ce ai ɗana ne yayi daidai ba wannan bakon ba, girmamawa ga bakon sai in kyautata. To wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abu ka yanzu misali ka ɗauka ranar Badar da aka zo yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya a farkon ruwa kafin tsallaken ruwa. Sai Habbab ibn al-Munzir ya zo ya ce, ya Rasulullahi, shin wannan wahayi ne Allah ya saukar mu tsaya nan ko dabaran yaƙi ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dabaran yaƙi ne. Sai ya ce to wannan dabaran ba ta yi ba. Ce to ya za a yi? Sai ce ya Rasulullahi, mu koma mu sa ruwan a baya, mu tsallaka tsallaken ruwa, sai ruwan ya zama yana bayan mu, muna yaƙansu, kishi na yaƙansu. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, ayi haka, ayi haka. Sai aka yi haka. To ai yanzu nan muka karanta wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na rahmatan lil alamina zai hana kafirai ruwa dan ana yaki da su? Ba zai hana ba. Saboda haka sai ya bar su tsaya su sha ruwan, mu sha a yaƙin, mun san za mu yi nasara. Sai shi Habbab ibn al-Munzir bai fahimta ba, sai ya roƙi a sa ruwa a baya. Sai manzo Allah ya ce to ai yadda ya nema din, saboda ta'alifan liqalbihi ayito shikenan. Ina fatan an fahimta. To haka za ka yi ta ganin wannan misalan a rayuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mare basira sai ya kalle shi ta wancan mahangan. Allah ya kare mu. Na'am. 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 Bismillah. Please, but I will respond in Hausa. Okay. It's personal? So why must you speak in the presence of... Okay.
I have an aged mother. My mother is 104 years old today.
MashaAllah.
Allahu Akbar.
I lost my father at my tender age. We were three in numbers. My uncle came to carry us. So we didn't grow up with my mother. And as at the time I was a bit older, that I was a man enough, I went out for a greener pasture. As at the time I realized my mother has already gone beyond the age that I can talk to her. Right now, my mother is like a baby. Like a baby right now. There's nothing you tell her, she won't even listen. Sometimes you be telling her. I remember the last I took her to the hospital and they asked her, "What is your age?" She said 12 years, meaning she's gone. I don't know much about Islam, but my job took me to the northern side of the country. That was how I learned much about Islam. I try to like say, okay, what do I do? I don't want my mother to die In Christian.
As Christian.
I cannot force her. She's my mother. I lost my senior sister. I have only one. She also lost her husband, so she's battling with her children. I think I was the only person left who goes closer to my mother.
Looking after her.
I'm talking to you, maybe tomorrow or next, I will travel to Enugu. My mother is at Enugu. To go and see her. Then the last, I was with an imam. I told him that this is the problem I'm having. He said I should keep on talking to Allah. May Allah give my mother kalmar That was the prayer which I have been doing at any time I pray.
Amin.
Then he also said I should try by all means and go closer to my mother, maybe try to sit down with her, try to make her say Kalmat Shahadat. Honestly, I've been trying for the past 3 days. Wallahi, my mother cannot. That is my pain.
No, inshallah. Let's discuss this in privacy. To tambaya yayi, amma ina ganin tambayar ba sai mun maimaita ta ba, wato magana ne da ta shafe shi. Kuma in Allah ya da Allah subhanahu wa ta'ala zai faranta masa rai, zai sanya zuciyansa da abin da yake so. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Allah ya taimaka. Na'am. Na'am. Ba sauran tambaya? Na'am, bismillah. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shawara ne kenan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akramakallah. Na'am. Na gane. To, wasu da yawa daga malamai sun ce ba za a yi ba, amma wasu sun ce za a yi, saboda addu'a ne, shi kuma addu'a a cikin sallah ba laifi ba ne a ko'ina. An yi umarni da addu'a, wannan ma kuma daga cikin addu'a ne, saboda haka za ka iya yi. Na'am, akramakallah. A tambayan cewa an yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya za a yi mashi 10. Kowane irin salati ne ko akwai wani specific salati da shine in an yi za a yi ma mutum 10? A ijma'an Dukkan malamai na duniya a sani na ba wanda ya ce sai wata sigan salati kaɗai a sani na, dukkan malaman duniya. Matukan salati ne, wannan salati ce kalmominta karɓaɓɓu ne, za a iya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in aka yi, Allah zai ma mutum 10. Ba hadisin bai taƙaita da wata sigan salati ba, amma salatin da ta inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da ita, ita ce as-salatul ibrahimiyya. Amma baya nufin na'am shikenan. Na'am. Na'am.
So ya ake wannan? Saboda so za a kai kana zikiri kai kaɗai ka kana zikiri kaɗai ka misali in za ka ambaci Allah cikin jama'a, wasu suna iya taruwa su ta ambaton Allah kuma da wasu suke wazifa, wasu kuma suna ga cewa wazifa ɗin ma ba daidai ba ne. So ya ake ambaton Allah cikin jama'a yadda za ka ambaci Allah cikin?
Karatun Alkur'ani, in kai karatun Alkur'ani cikin jama'a ana sauraron ka kana karantarwa, wani suna amsawa, zikirin Allah ne cikin jama'a. Talbiya wajen aikin hajji, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, zikirin Allah ne cikin jama'a, ko ba haka ba? Na'am.
Ina da tambaya ne. Ina da wani aboki ya yi
Ya lokaci? Na'am.
abokina ne, to sun shiga wata ƙungiya ce dai. A ƙungiyar malam su wai salati suka riƙe, sallan ma ba su damu da ita ba. To ina mai muna magana da shi, shine nake mai bayani abun nan ba daidai ba ne. Ai wanda ya bar sallah bai da addini. To shine yake tambaya na, shi wanda yake salati shin ai bai da addini? To wai wanda bai da salati wanda yake salati kafiri?
In baya sallah ba? In baya sallah ya fita musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin musulmi, duk da yake da wannan akwai saɓani akan wannan matsalan. Tsakanin an yi saɓani sananniya tsakanin al-Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal. Amma dai idan bai yadda cewa za a yi sallah ba, watan baya sallah kuma bai yadda sallah wajibi ba ne, to ya kafirta. Bai yadda akwai sallah addini ba ne ko bai yadda dole a yi sallah ba, to ya bar musulunci. Watan wannan jahilci ce babba. Jahilci ne ko jahilci ce? Jahilci ne babba. Wato wannan yana cikin abubuwan za mu takaita da wannan tambayar tasa insha Allah har zuwa lokacin kiran sallah. Wato a addini akwai abubuwan da ake ce ma farillai. Kana ji? Akwai abubuwan da ake ce wa farillai. Farillan nan duk wata nafila, salatinka ko za ka yi salati miliyan 1, salatinka miliyan 1 za a iya cewa bai da amfani idan babu tauhidi. Ka fahimta? Misali, duk yawan nafilfilinka, duk yawansu, watan kwatankwacin salati matsayin nafilfili suke, yanda ibada yake. Akwai ra'asul mal, shine tauhidi. Duk abin da za a yi a sami lada to yana zuwa bayan tauhidi ne. Ko da yake akan amfana da soyayyar manzan Allah ko ba tauhidi, amma dai wannan wata magana ce kila ta zo a karatunmu na wata rana. Amma dai duk abin da zai zo yana zuwa bayan tauhidi ne, kaɗaita Allah da bauta. To bayan nan akwai farillai. To Allah subhanahu wata'ala ba abin da yake so a bauta masa da shi sai farillai. Kai kuma ba kai kake zaɓen me za ka yi wa Allah ba, a'a, Allah ne yake zaɓen maka. So abin da Allah ya zaɓen maka, ka bauta masa da farillai. So in ka kyautata farillai, to daga nan dan ƙari, saboda ƙarin matsayi, sai ka ci gaba da kuma nafilfili akan wannan farillan. To wannan salatan da suke yi nafilfili ne. To mare rabo ne zai bar farilla Ya yawaita nafila, ya dayya a farilla, ya kyautata nafila. Kwatankwacinsa, kwatankwacin mutumin da ya fito daga shi sai singlet, ko ba ma singlet ɗin, tsirara kenan ko? Kuma yana tafe yana fesa turare mai tsada a jiki, ko ya feso turare mai daɗi, yana bin hanya, duk inda ya bi yana ƙanshi, amma tsirara. Me aka yi? Da ya fara da rufe al'aura, shine farilla. To bayan nan, ko kuma yadda za ka ƙara ganewa, mutum ne ya yi kaya, inda yake farilla a rufe a al'aura shine bainar tsakanin cibiya da gwiwa, misali, duk da saɓani da yawa a cikin wannan matsala, amma muƙaddara dai shine mafi shahara, tsakanin cibiya da gwiwa. Sai ya je ya ɗinka kaya, riga iya cibi da wando mai kyau, amma daga gwiwa yake farawa zuwa ƙasa. Me aka yi? Ka fahimce ni? To abin da ake so, a kyautata farilla tukuna, to sannan sai a gina da na filfili ƙari. Shine abin da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi, watan hadisi ƙudsi na cikin Bukhari, a ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai kusance ni da wani abu wanda nake so kaman abin da na farlanta masa yayi ba. An fahimci wannan? Duk abin da Allah ya fi so ka bauta masa da shi shine abin da ya fardanta maka. To bayan nan sai ya ce wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yabsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in ista'adha bi la u'idhannahu. Ina fatan ka fahimta. To abinda Allah yake so na farko shine ka kyautata masa farilla. To bayan ka kyautata farilla, don kuma a yi rige-rige cikin kusanci da Allah, cikin matsayi a wajen Allah, to sai a ɗauki na filfili a yi ta yi ƙari a kan wannan farilla. To gwargwadon yawan na filfili, gwargwadon yawan ƙarin matsayi. Amma ba za a zo ba a kyautata farilla ba, a zo a ce kai ne baka an aike ka cefa ne daga gida, ba masara a gida, ba hatsi dai, ba miya, ba kayan miya, ba komai. Da ka je cefa ne, kana zuwa kasuwa, kuma kuɗin an aike ka da ₦1,000 ne, kana zuwa kasuwa sai ka ga mai man shanu, sai ka ce ka aiko wallahi man shanu na sa miya daɗi. Sai ka siyo man shanu na 1,000, ka dawo gida, baka siyo masaran masa ba, baka siyo alayyahon miya ba. Me kai kenan? To saboda haka sai an kyautata farilla. Idan farilla ta yi kyau, to babu laifi abin da ake so kai domin ƙarin matsayi wurin Allah subhanahu wataala da samun kusanci da Allah, to sai kuma a fara ginawa da na filfili akan wannan farillan. To bawa zai sami abin da yake nema na kusanci da Allah, shine zai sami soyayyan Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, har sai ya sami wannan soyayya ta musamman ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waɗannan masu yin salati sun bar sallah suna cikin ɓata. Ya danganta da yadda suka ɗauka, amma dai kamar yadda muka sani, malamai sun ce idan mutum ya yi haka yustatab. Wasu ma suka ce kutila dunastitabatin, wasu suka ce yustatabu fa in taba wa illa qutila kufran. Allah ya kare mu. Saboda haka hukuncin wannan ba ƙaramin hukunci ba ne, a fita musulunci ne barin sallah, musamman in ya haɗu da itikadin wato rashin sallan ba wajibi ba ne. In ya haɗu da wannan, to fita musulunci ne. Ko ya haɗu da ina da dagewa, duk da alƙali ya tilasta mashi ya ce shi ba zai yi ba, to irin wannan zindiki ne. In daula ce ta musulunci da ake hukunci da shari'ar musulunci, kashe shi za a yi. Kuma yawan salatinsa, wato ba na son in ce ba zai masa amfani ba, amma dai yana kan ɓata. To shi kuma maganan Me zai faru da shi ranar tashin kiyama? Wannan tsakanin bawa da Allah ne, ni ba zan iya wannan hukuncin ba, amma zan hukuncin abin da shari'a ta shar'anta a kansa a nan duniya. Wannan abin kafirci in ya haɗu da inkari. Idan bai haɗu da inkari ba, saboda kasala ne da gajiyawa da sauransu, wasu har yanzu suna ganin kafirci ne, wasu kuma suna ganin a'a, kabira ne. Allah ya kare mu. Na to, amma dai ina zaton lokacin sallah. Allahu akbar. Now. Gini. Na'am. Na gane. To, ya halatta mutum magini a ɗauke shi aiki ya je ya yi gini a kaman coci, ya gina coci? Jamhurin malamai sun tafi akan ba za a yi ba, amma Abu Hanifa ya tafi akan cewa za a iya yi. Kuma da yawa daga malamai a wannan zamanin sun tafi akan fatawan Abu Hanifa, ko a ce wasu daga cikin malamai sun tafi akan fatawan Abu Hanifa a ƙasan da yake watan zamantakewa a kamar musulmai koma baya ne, wurin da irin musulmai suna da rauni ko makamancin wannan, a rashin yi din. Watan wannan ya shiga babin maqasid ne shi kuma. Wato menene zai iya zama cuta ga addini, zai iya zama amfani, zai iya me zai iya haifarwa da abubuwan da suka ta'allaka da wannan. So ala kulli halin, zan ce ya danganta da gari, ya danganta da gari a fatawan Abu Hanifatan Nu'man, wanda ina zaton malamai irin su Dr. Yusuf Al-Qaradawi a wannan zamanin sun ɗauki wannan fatawan, ina zato. Watan dai akwai dai malamai, ina zaton Qardawi na cikin su, cewa zai je yayi din idan garin kaman a irin garuruwan da musulmai minority ne haka. Amma minority ko kaga kila ba dole hukuncin ya tabbaku a kanka ba kai. Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.